Wannan shine sabon injin da ke printing ɗin gida, ko in ce gina gida, a cikin awanni ƙasa da 24. Hali yanzu fa ana so a ce mutane sun daina gina gida, sai dai ka kira inji ya maka printing ɗin design ɗin da kake so a ma printing. Kana ja ku da nisa, wannan ginin da kuke gani a sama na printing ɗin shi aka yi tun daga farko har ƙarshe kamar yadda kuke gane muku. Kamar yadda kuke gane muku, wannan katuwar na'ura ce da zaka rubuta mata abin da kake so ta ma printing. Idan flat ɗin gida kake so ko kuma gidan bene kake so, kana zana mata shi za ta maka printing ɗin shi yadda yake a cikin hoto. Ko wannan gidajen da kuke gani da wannan gidan da kuke gani fa, printing ɗin shi aka yi da wannan na'urar. Wannan na'urar tana amfani da concrete, ko in ce siminti ne kawai, ba tare da bulo ba kamar yadda kuke gani. Kai, har yanzu ma har riga da an gina unguwa guda da wannan na'ura a cikin awanni, ko in ce kwanaki, kamar yadda idon kuke gane muku. An kirkiro wannan na'ura ne domin na farko a rage lokacin da ake ɓatawa wajen ginin gida. Gaba ɗaya zaka iya gama gida banda furnishing a cikin awa 24, domin sama yana ginawa, ƙasa kuma na'urar tana busar da shi. A yanzu an riga da an gama gina waɗannan gidaje, har an fara reserving ɗinsu. Kuma an yi bincike an binciko da cewa fa kuɗin da za a caje ka wajen gini fa bai kai kuɗin da za ka biya ba idan ma'aikata su maka aiki. A taƙaice dai, da kuɗin da za ka kashe da kuma lokacin da za ka ɓata duka an rage maka shi, wanda in za ka bari 'yan adam su gina ma. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan technology abin ai maraba da shi ne ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.